Da hanya ka aje manyan motoci bakin gidanka, parce que c'est pas un parking pour gros camion. Ƙaramin motar ka kana da hanya ka aje ita ma in ba ta tare hanya, parce que hanya ta kowa ce. Don ka bakin gidanka an ka sa ma sabo, kakka ce a bakin gidana ana sa sabo. Eh mana. Don ka wannan muka yanzu a tattamna, in muka gane mu juna sai ku ga abu zai tafiya daidai. Ya gane lokacin da an ka ba manyan motoci na yawo ga AD kuma 1, 2, 3, 4, 5. Ba kullum ba sai an yi répéter wanga abu. In an haɗi so guda kowa ya gane. Yanzu direbobin naku su ne za ku tarawa ku huɗa musu. In ba su yi haka nan ba, dole su gamu da gendarmerie da police. Inda kaka sabkewa, in ka kawo wuta, ka kawo lampadaire, ka sa ampoule néon da rana, kamar yanzu da rana, kaga za a maka sata. Ɓarawo ya tashi sata ko da rana kirki yana sata. Kai ka san wanda za ka yi ka sabke kaya da ba a yi maka sata ba. Amma in kamar cikin quartier an tabbata da lalle barayi sun yawa, sa'an nan akwai mataki da za a ɗauka, saboda ba dan kai ba, saboda gudan quartier a yi sécuriser mutane su aikinsu, ko ba haka ba? Ba a ce kowa in yana sabke a kawo mai sécurité, a'a. Amma ana ɗaukan mataki kamar an tabbata da cikin quartier barayi sun fara yawa, saboda wane na yana décharger, mu akwai mataki da za mu ɗauka ya farko.
Ganoni daga baya aka ce za a sake gamuwa a yi wani babban taro wanda za a sa kowa da kowa. Yau kun ga duka merori AD suna nan, AD ville, babban AD na Yamai da kanshi yana nan. A yi wannan zancen da muka gaya muku yadda ake sa sabo, tunda da yawa ba su sani ba. Sai an sa sabo su ce an yi aiki ba daidai ba. Shi ne muka zo a ƙara tattamna don ku san doka doka ce. Tana gyara ka ba ta gyara ka, dole ka bi ta. Shi ne za a yi tattamna mu tsai da magana guda, kuma shi za a yi. Bancin shi kuma wannan heure da ake ce ma heure de pointe, lokacin da ya kamata motocinku su rinka hita, shi ma akwai doka ta tsara komi. Shi ma za a tattamna a gaya muku a tsaida, ba a huce doka. Tunda Nijar kin nan da kuke gani ta kowa ce, taku ce, tamu ce, tasu ce, ta kowa ce. Aka tsara doka, dokan nan bisan kowa take ta zamna. Kuma na ƙarshe shine wannan jauge kun ce ba a baku. Ku da kanku ai kun gani me yasa ba a ba da. Motocin nan da ake yi citerne bai kamata ba. A nan ake laɓewa wani wuri ana yin su, ba a respectan norme, ba a respectan ka'ida ko guda. Shine yau zancen da za a tattamna kuma a goya muku gaskiya. Ku da kanku kun sani, gwamnan jihar Niamey bai ɓoye maka komi. Abin da zai gaya maka a nan wurin shine zai faɗi a can. Gaskiya za a faɗi, za mu yi magana tsakaninmu gaban AD ville. Kun gan shi tare da les différents AD de Niamey. An zo a tsaye da magana guda kuma bisanta za a yi a ƙare.
Mahimman abubuwa guda biyu, wato mahimman zantuntuka guda biyu ne wannan taro na musamman na majalisar jiha mai kula da sha'anin tsaro CRS zai wato tattauna a kansu. Kamar yadda aka sani, wannan majalisa tana da nauyin jubla kula da dukkan wani sha'anin tsaro a cikin wato wannan jiha ta Damagaram. Don haka daga cikin irin waɗannan abubuwa guda biyu da za a tattauna, akwai wato magana ta farko daga cikin wato doka da gwamnatin ƙasar mu ta ɗauka don a yi taka tsantsan bisa ga maganar barace-barace wanda ke ɓata sunan ƙasar mu gabaki ɗaya a ƙetare. Wannan magana ta barace-barace, gwamnati ta ba da izini a ɗauki wato ƙwararrun matakai, a yi aiki da doka yadda ya kamata don hana irin wannan yawan barace-barace ƙasashen waje ko huta ma daga ƙasar nan tamu da niyyar tahiya waɗansu wurare domin gudanar da wannan barace-barace, wanda bayan ɓata ƙasar mu yana cin mutuncin ƙasar nan tamu da kuma duk waɗansu abubuwa da muke kokowa na ci gaba a huskar wato duniya gabaki ɗaya. Don haka gwamnati ta yi kira da babban murya a yi taka tsantsan a huskar dukkan jihohin ƙasar mu don yin Allah wade da kuma hana kwata-kwata irin wannan al'amari na huta yawon barace-barace da muke gani a sassa daban-daban cikin ƙasar nan tamu. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu wanda wannan zaman taro na majalisar wato tsaro na huskar jihar Damagaram zai tattauna a kai shine maganar wannan ayar doka Daga ofishin ministan da ke kula da sha'anin kasuwanci da kuma wato kamfanoni, wadda ke magana bisa kan hani kwata-kwata na huda dabbobi zuwa ƙetare daga ƙasar nan tamu. Akan haka, mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya yi unhwani da wannan dama domin girgiza ma dukkan ɗaukacin jami'an tsaron mu damtse da su kuma mambobi gabaki ɗaya na majalisar jiha mai kula da sha'anin tsaro, saboda ɗanbin ƙoƙarin da suke dare da rana don kula da lafiyar jama'a da kare al'umma da kuma dukiyoyin al'umma gabaki ɗaya, ba nan jihar Damagaram ba, a faɗin ƙasa ma gabaki ɗaya. Gwamnan jiha ya yi unhwani da wannan dama domin ƙara jayo hankalin jama'a sosai da sosai don su kawo tasu gudunmuwa kusan jami'an tsaro don inganta wannan sha'anin tsaro da kuma kwanciyar hankali. Magana ce wanda ya bayyana tana shaƙe ƙwarai a zuciyar magabatan ƙasar nan tamu da ke kokowa domin samun sabon lumhashi da cikakken 'yanci a ƙasar nan tamu, souveraineté ko kuma refondation a sahun gaba. Mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani, da kuma firaminista, ministan kuɗi da sha'anin tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine. Allah sa an gane, amin summa amin.
Assalamu alaikum Nigerian, kun tashi lafiya? Ya kuke a gari, ya harkoki a duniya? Nigerian, ina munafukai waɗanda sun ka gadi munahanci? Kwanan baya da nace Niger ta yi cooperation da Amurka, ta maido hudda tsakaninta da Amurka. Munafukai waɗanda sun ka gadi munahanci ga uwayensu sun hito sun ka karaitar da ni. Yanzu ina kumiya da hurhurun nan ku, ina kumiya yanzu? Zan saki bidiyo ku saurara. Yanzu an gane ku makaryata ne, an gane ku yan kare alzuhansu ne, an gane ku kuna kariyar CNSP ne dan dai ku samu wani mukami ne, kuna kariyar CNSP ne dan dai wasu mutane. Mu kuma Niger ne a gaba gare mu. Ku saurari bidiyo, zan saka muku ita, ku saurara, da Hausa na za a yin ta, kuma tasha ce, kuma ba ita da ba, akwai bidiyon ne da yawa da sun ka hito suna wannan magana. Ni sai Allah ba mutum ba. Ba na iya yin zaka in yi ta yi ma mutane karya. Ça me fait honte, kuma ya nike ji in karya na zani ma mutane. Ko gaskiya ba a bani dala balle in yi karya. Ku saurari bidiyo. Assalamu alaikum.
A jamhuriyar Nijar, Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ya cimma yarjejeniya da hukumomin Amurka akan fannoni da dama. Hakan kuwa ya biyo bayan ziyarar da Firaministan ya kai a Amurkar. A baya dai an samu zaman tankiya da ya kai ga soke hudda ta tsaro da korar sojojin na Amurka daga Nijar. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto dangane da wannan sabon hudda tsakanin Amurka da Nijar ɗin.
A yayin wannan ziyara dai, Firaministan na Nijar ya tattauna ne da jami'an ƙasar Amurka kan wasu muhimman batutuwa da suka hada da faɗaɗa hulɗar kasuwanci da zuba jari da kuma haɗin gwiwa a fannin tsaro. Tattaunawar ta kuma mayar da hankali ne kan samar da zaman lafiya a yankin Sahel da kuma buƙatar buɗe sabon hanyoyin haɗin gwiwa a fannin makamashi, noma da kuma gudanar da harkokin shugabanci. Sai dai wannan batu na tsaro tuni soma ɗaukan hankalin jama'a, ganin cewa a baya dai hukumomin na Nijar sun samu rashin jituwa da Amurka, wanda ya kai ga Nijar ɗin ta soke yarjejeniyar tsaro tsakaninta da Amurkar. Sai dai da yake magana, Mamman Bashar, ɗan ƙungiyar farar hula kuma mai sharhi kan harkokin tsaro da siyasa a ƙasar ta Nijar, na ganin cewa hakan ai daidai ne.
Ƙasar Nijar ta sha gayi cewa za ta hulɗa da duk ƙasashen duniya wanda suke girmama incinta kuma suka yarda ƙasa ce mai incin kanta, hulɗa ta gari ta gana ka ganawa cikin girmama juna kuma da neman ƙaruwa. To bisa wannan fannin da wannan hujja ya ba shi firaministan dama ya yi iyaka ƙoƙarin shi na duk ƙasashen duniya inda ya sani wanda suke iya su kawo wani ƙaruwa ga rayuwar 'yan Nijar, ya nemi hulɗa ta gari tare da su, ba irin waccan hulɗar ba ta jabu.
Sanin kowa ne dai hulɗa da manyan ƙasashe kamar su Amurka, a cewar Sumail Ahmadu, na da nata manyan sharuɗa, musamman ma a fannin dimokuraɗiyya da gudanar da kyakkyawan mulki, wanda kuma a ganinsa lamarin ba zai sauƙi ba ganin cewa Nijar ɗin na cikin tsari na mulkin soja.
Ita da Amerika, idan har za ku yi hulɗa da ita irin wannan gadan-gadan, to ina jin sai kuna mulki na demokaradiyya a dokokin ƙasarsu da tsarin ƙasarsu haka ne. Muna ana mulki na soji. A nan wurin suna nihin za a komo mulki na demokaradiyya ba da jimawa ba, ko kuwa wani abu ne wanda yake mu mu san shi ba, su suka san shi. To lokaci ya na mu ma mu san shi, saboda idan aka ce za a ci gaba a haka, to za a sa al'umma cikin rudani.
Shi dai wannan batu na hulɗa ta tsaro Wanda ya fi ɗaukan hankali ganin abin da yau kana a baya tsakanin Nijar ɗin da Amurka da kuma batun zaman lafiya a yankin Sahel, wanda a baya rashin samun armashi ne ya sanya hukumomin na Nijar soke yarjejeniyar tsaro da ƙasar ta Amurka, wanda a cewar Sumela Amadu ya kyautu fa hukumomin na Nijar su rinka sarawa suna busawa don al'umma ta gamsu da tsarin ayyukansu da ma hudar Nijar ɗin ta ƙasa da ƙasa.
Yanzu ana magana hulɗa ta tsaro. Jiya dai Amerika ta jibge mu sojoji bela adadin a ƙasar nan, kuma suna daga cikin sojojin da bayan an kori na horon shi su ma suka bi bayan su aka yanke hulɗa ta tsaro tsakaninmu da mu da su. To kuma an komo za a sake ta. Ba laifi ba ne hulɗa ta ƙasa da ƙasa, to amma ƙarara mun da ke a kowar take cikakka wadda hankalin mutane zai yarda da ita, mutane za su yi aiki da ita, to ita ce kamata a huto a nuna ma al'umma. Ana maganar tsaro, to tsaro soji ne, kuma sojojin mu muka ce su ta yi. To kuma yanzu suka komo, suwa suka ce su dawo, su ko kuma mu al'ummai? A nan wurin ma abin dubawa ne.
A hannu ɗaya kuma ministocin harkokin wajen ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso na AES sun isa a birnin Rabat na ƙasar Morocco, inda suka gana da Sarki Muhammad na shidda a wani mataki na amincewa da shirin Morocco na ƙaddamar da tsarin da zai ba su damar shiga tekun Atlantika. Koma da yake, tuni wasu masu adawa da tsarin hukumomin ke ganin cewa ƙasashen na AES dai sun yi hakan ne ta sabili da rashin jituwarsu da ƙasar Algeria, inda suke ganin muddin da za a rinka ɗaukan mataki da zuciya ba wai da tsantsar diplomasiya ba, to da wuya fa angulu ta bar gidanta na tsamiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, mu ne muku fata alheri. Muna ganin yadda al'umma suke fitowa a ƙasan Cote d'Ivoire, kuma a ƙasar Senegal mun ga wasu wawaye sun kafa wata tuta, kuma ita ma wai suna neman inci. Al'umman ƙasan Cote d'Ivoire, Ubangiji Allah shi taimake ku ya kawo muku mahita. Mu abin da za mu ce muku kenan. Ban mu da wani abin da za mu iya gayi wanda ya wuce mu yi muku addu'a Allah ya kawo muku mahita. Domin mu mun san ba wai al'umma suke ƙiyayya da mu ba, wanda suke ƙiyayya da mu 'yan demokaradiyya ne, wanda suke adawa da ƙasashenmu na kudeta. To muna fatan Ubangiji Allah ya sa wannan kudetan da aka sayo gaba a ƙasar Senegal ya yi nasara. Domin rashin nasarar wannan abun, wallahi wani ku ƙasar Senegal, ƙasar Cote d'Ivoire afwan. Rashin nasarar wannan abun a ƙasar Cote d'Ivoire, wallahi rayukan da yawa za su salwanta akan wannan abu. Domin ko yanzu rayuka sun salwanta, amma idan aka mutu to gara a yi nasara. Ma daman ba a yi nasara ba, to har wayo wata rana wasu za su ƙara yunkurin kuma a kashe su. Amma yanzu da aka sayo al'amarin gaba, Allah shi ba ku iko ku yi nasarar kawar da alloba daga cikin ƙasar ku. Domin Alassane Ouattara alloba ce, masifa ce, fitina ce. A mulkinsa ba alhairi, al'umman ƙasar Cote d'Ivoire ya sa su cikin masifa da bala'i. Ya kange ku, ya rusa, ya tagayyara, ya karya duk inda ya ga dama. A kwashe dukiyar a kai ta inda ake so. To Ubangiji Allah ya kawo muku mahita, Allah ya sa wannan boran naku, wannan abun ya sa ku yi nasara, samun incin ƙasar ku, samun incin ku na zaman lahiya ɗorarre da aminci da soyayyen juna. A ƙasar Senegal abin da za mu yi magana a kansa, mun ga wasu wawaye za a yi amfani da su a wani yanki cikin Senegal, wai sun kafa darafo da sunan wai suna neman ƙasarsu, suna neman inci. To wannan kira ne ga gwamnatin ƙasar Senegal ta gaggauta ta kama wannan abun birki. Domin wannan Yahudawan da kake gani, da sun ga alamar za ka bijire musu, da sun ga alamar ba za ka bi su ba, ka zama kaman bawa a ƙarƙashin su. Domin ƙasar Senegal ta kasance ƙasa ce wadda kaman bautawa ƙasar Faransa take. Tsawon shekara da shekaru ana gana musu azaba. Duk abin da suka mallaka na Faransa ne, sai abin da ta ga dama. To yau an waye gari an ga suna da wata ƴar ƙulla alaƙa da ƙasashenmu. Dan shi ake ta wannan ƙulle-ƙullen, ake ta wannan neman hanyar da za a yi ko ta halin kaka a haɗa fitina a cikin ƙasar. To Allah ya kawo muku mahita, kuma addu'a za mu yi muku. Kuma gwamnati ta tashi tsaye ta gaggauta ruguza wannan abu, ta gaggauta ruguza su. Domin ma daman bata ruguza wa'annan mutanen ba ko, to wallahi wata rana za a wayi gari a ce a zo a yi negotiate da su, a zo a tattauna da su, shikenan magana neman inci ta tabbata. Allah shi ba ku zaman lafiya, a haɗa kawunan ku.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.